Jam'iyyar da muke PDP. 'Yan ƙasa kuma zaɓi Atiku Abubakar, jigon talakawa.
Masu saurare, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Za ku saurari tattaunawa da zami da Honorable Anas Yarima, shugaban ƙungiyar Northwest Mobilization na Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, dangane da harkokin siyasa da ma abubuwan da suka faru a zaɓuɓɓuka da ya gabata. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da shi a yanzu haka, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya kuma zan gabatar.
Lado ya ce gwamma jiya.
A farko suna.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Anas Yarima, DG na Atiku Northwest Mobilization. Wannan ƙungiya tamu, farko dai kowa ya sani, duk wanda yake biye da takarar Alhaji Atiku Abubakar a matakin ƙasa, a matakin zone na Northwest, ya san cewa Atiku Northwest Mobilization is the extra large ƙungiya wadda ta ba da gudunmuwar da babu wata ƙungiya.
To, ya ka kalli yadda Atiku Abubakar ya kalli wannan tafiyar ƙungiya ka?
Alhamdulillah, well recognized, domin ku hakika shi ya tabbatar, ahalinsa sun tabbatar, directorate sun tabbatar, jiguna a jam'iyyar PDP, musamman irin sa Alhaji Ahmed Makarfi, His Excellency, da sauran gwamnoni wanda suka tsaya a Northwest, babu wanda bai tabbatar da ƙungiyarmu ba.
To ranka daɗe, ganin wannan abu aka yi, gashi ƙasa an yi zaɓuɓɓuka da sauransu, kuma gaba ɗaya a zaɓen da aka yi an sanar cewa na ku bai ci ba. Ya kuka ji wannan sanarwa? Tun wancan lokacin ba ku magana ba sai yanzu.
Well, ka san cewa shi sha'anin Najeriya duka na 'yan Najeriya ne, kuma idan kowa da kunnuwansa a buɗe yake. Kuma Alhaji Atiku Abubakar mutum ne wanda a siyasance a yanzu ba magana ake akwai sa'ansa ba, babu sa'ansa ɗan takara dai kamar Atiku Abubakar.
Yan takarkarin da aka yi.
Wallahi babu kamar sa.
Kwankwaso, ga su Peter Obi.
Ana ma maganar Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Wazirin Adamawa, wanda ya shiga lungu da saƙo, duk wata jiha ba wata jiha da ya tsallake, kuma duk inda ya ji zaka tabbatar da alƙalma, kannan kuma aka zo aka zuba alƙalman nan aka tabbatar, kannan aka stepping down don a biya wata buƙata.
Kana ganin ba ci aka yi ba kenan?
To, idan maganar ci aka yi, ai sai su zo su, ai ba akwai BVAS ba, mu ga an yi uploading na result.
Ba su yi ba.
To, an yi da shi aka bayyana, manually aka karɓi sakamako aka bayyana, aka ce ga wanda suke.
To me kake gani ya ja wannan?
To, wannan wani abu ne wanda yake duk ɗan Najeriya zai ja jikinsa cewa ga abin da aka yi, amma duk ingantaccen zaɓe wanda ya kamata a ce an bayyana shi, an yi shi ga ta hanyar da aka ce za a ɗora shi, ba a ɗora shi a wannan hanyar ba. So don haka mu dukanmu 'yan Najeriya ne, da wanda aka ce ya ci da mu da Alhaji Atiku Abubakar yana nan kuma yana bin doka da oda, yana bin ta sau da kafa, baya bacci, kamar yadda ya mana alkawari kan cewar zai bi haƙƙin 'yan Najeriya a bisa matakin doka.
Wato ba za ku yafe ba kenan?
Ta ya za a yi yafe? Ba maganar ai mandate ɗinsa ba ne ba, dukkanmu gaba ɗaya ai mandate ɗinmu ne, haƙƙinmu ne mu bi cewar mu tabbatar da cewar an yi abin da doka ta tanada. Domin me? Domin ba abu ƙa'idar da aka ce za a bu ba. Waccan ƙa'ida ita aka tanada, kuma ita ce aka nemi za a yi wannan karɓar sakamako a kansa, amma ba a yi ba. So don haka ina mai tabbatar mana da cewar Alhaji Atiku Abubakar ai gwarzon namiji ne. Ko yanzu idan mutum ya ce zai gwada dangantaka siyasarsa da shi, ya san cewar wasan yara ne. Ai ka san tatata irin ta yara, to ita ce kamar wadda za ka zo da takararka ka ce za ka danganta ta da Alhaji Atiku Abubakar.
Nan honorable da suka buga da shi suna ganin ma a tintin sun riga sun masa nisa.
A yaya? Idan aka ja ka duba figure ɗin aka offloading ɗinsa, result ɗin kamar yadda aka faɗa, akwai wanda ya isa ce ya kama shi a sakamako, amma ba yi ba. So don haka ina mai tabbatar mana da cewar mu al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Kano, da duk da irin yanayin da ɗan jihar Kano ya tsinci kansa, musamman ɗan PDP.
Kamar ya ba a yi zaɓe ba, a shiga zaɓe ba, ɗiyan PDP ai kowa ya shiga, 'yan takarkaru, ga gwamnan ku na ɗan takara, kowa ya tsaya.
To ai ka san Ko Ubangiji ya ce idan ka aikata duk abin da ka aikata kanka, in ma alkhairi in ma akasinsa, sharran yara khairan yara.
To PDP ba ta samu komai a Kano.
So don haka ni bana ganin cewar ai bana ta'allaka rashin performance ɗin jam'iyyar mu akan wani abu sai illa irin abubuwan da aka yi mata domin a kawo mata naƙasu tun daga matakin farko a matakin shugabanci da matakin 'yan takarkarin gwamna da duk abubuwan da aka mamakala mata. To kuma wannan abu ne wanda dan ai sako ne, dan aiki ne, zai je ya dawo. Wanda ya wannan Wanda yanzu idan ka aikata alkhairi ba zai zo ya same ka ba?
Kamar ya ina zai je dawo?
To don haka ni ba wannan bai daman ba, ya dame mu mu 'yan jam'iyya musamman na ƙasa, wanda za ka je mazaɓa, ka tafi polling unit, ka tafi ka zo maganar local government, 'yan takarkar reps da senators.
Kamar rigingimar da aka yi ta yi na
Shine nake gaya ma, rigima wa suwa suka asasa ta har ta kai lokacin zaɓe.
PDP ba ne suka asasa ta?
Maganar yan PDP, Alhaji, wannan zance ne wanda yake mai yawan gaske, wanda kowa ya san shi a bayyana a jihar Kano, a Najeriya gaba ɗaya. So don haka ni dai abin da na yarda da shi, in dai ka aikata alkhairi to kana tare da shi, in aka sansa nema kana tare da shi. Kuma na tabbatar da cewar duk inda mutum ya je ya zo da wani ɗan tsibirinsa, jam'iyyar PDP babu wata jam'iyya da ta isa ta goga da ita a Najeriya.
To amma gashi a Kano an ce ba ku samu.
Ana gaya maka a Kano ga irin balahirar da aka tsinci kai a ciki, an makala mata virus iri-iri, sai da aka taho wata gaba kannan aka cire virus din. Kuma lokacin da za a cire virus din ma bai amfani ba, dama an riga target din kenan.
Kamar ya?
So amma idan kana tunanin buƙata ta biya, to ina son tabbatar maka wallahi inda akan jam'iyyar PDP ne, buƙatar su bata biya ba. Domin me? Ko a yanzu a yanda wancan lissafin yake, a yanda faɗarsu take, ba ita bace ta biyu suka ce? Ai mun san ba haka ba ne, amma haka suka faɗa. To akwai wata jam'iyya da ta goga da ita? Akwai wadda za a ce ga wata jam'iyya ta biyu a lissafin nasu sun faɗa? Jam'iyyar PDP, barkaji, mutum ne wanda ya sha ya ƙoshi a jam'iyya yake ganin cewar na ƙasa ba zai zo ya sha ba sai ya ɓata. To wannan ba wai wani aiki ba ne na wani mutum, aiki ne na Allah. Wannan ƙaddarar da ta kawo mutum kan wannan matakin ita ce in lokaci ya yi sai ka ga Allah ya kawo wani, ko mutum yana so ko baya so, ya rasa ta inda Allah ya lulluɓo nasarar ya kawo wa jam'iyyar PDP a jihar Kano.
To ai rikicinta ne ya daɗe ana ta fama.
Ina baka labarin rikici, ai ba rikici ba ne, da wa ake faɗa?
Kenan yanzu ba rikici.
Ai virus ne, ba wai rikici ba ne. A makala maka abubuwan da za su zo su ta'addaba ku har zuwa wani lokaci, zuwa wani miƙati wanda ba za ku iya yin komai ba. Mun fa shiga takara ma da 'yan takara a zaɓe da 'yan takara kusan biyu wanda kowa na claiming.
Bangarori biyu.
Bangaro biyu. To ta ina in an ci ta yaya za yi? Wani gurin ba agent ba ma representation na abubuwa, wanda saboda sakamakon waccan matsalar da aka makala mata tun farko. Dama ya san ai da sani, kuma kowa ya sani uwar jam'iyya ta yi abin da za ta yi. To don haka ina mai tabbatar maka da cewar mu 'yan jam'iyyar PDP a jihar Kano, musamman waɗanda suke kishinta da gaske, ba masu neman a kawo musu wani abu su shiga zaɓe ba, wanda suke son su ga cewa jam'iyyar PDP ta ci zaɓe, muna nan muna yin all possible arrangement da ya kamata mu tabbatar da cewa jam'iyyar mu tana nan kamar yadda ya kamata. Kuma mun tabbatar da cewar iyayen jam'iyya musamman a ƙasa da zone ba za su bar jam'iyyar PDP ta tafi a haka ba.
To ranka daɗe, ganin a gashi an kusa rantsar da sabon gwamna wanda ya ci zaɓe a jihar Kano.
Wannan ina ganin cewar wannan maganar ko za rantsarwa ko rashin rantsarwa, wannan sha'ani ne na Allah. Kuma akwai wani abu wanda shi Ubangiji yake shirya bayansa domin ya bayyana wani abu. Da can an yi ihu sai wane sai wane, da wanan ya zo yau a yaya ya sauka. Ba mu da tension, amma kuma ina son in ƙara kira ga waɗansu mutane musamman 'yan mazaɓu. In na dawo na yi amfani da mazaɓinmu ta Ƙaura Goje. Ƙaura Goje ba sunanta Ƙaura Goje kaɗai ba a siyasance, sunanta Nasara What.
Ita ce ma nasara ke.
Ita ce nasara wallahi.
Dalili?
Dalili akwai, ko da ina so Ko ba na so, dole zan yadda in yi waɗansu adalci cewar a jam'iyyansu sun yi fafutuka, sun nuna gwarzaye ne su, sun yi duk abin da suka yi, sun ibi 'ya'yan jama'a, sun je sun yi duk abin da ma suka yi dai.
An gudanar da An gudanar da zaɓe kenan.
Ko ma me suka yi, sun yi. Don haka ina son tabbatar maka, amma ina ganin alamar tambaya. Alamar tambayan shine, shin suna cikin waɗannan cycle ɗin da za a juya mulki da su? In ko ba sa ciki, ɗan Ƙaura Goje, to wallahi ina son in gaya maka, ka dawo ka rungumi jam'iyyar PDP ka'in da na'in, musamman in kai la'akari da abubuwa irin na alheri wanda jam'iyyar PDP ta gudanar a lokacinta da kuma mutanen da ta gina.
To yanzu wannan kwamitin karɓar mulkin, suwa kake zargin cewa ba a sa su a ciki ba? Ƙaura Goje.
Ni dai kaga ba ɗan jam'iyyar masu neman mulki bane, masu karɓar mulki bane ko ba da mulki, ba na cikin su. Amma dai ina jin abin da ke zuwa yake zauwa. Idan mutum zai yi wa kansa adalci, yi wa mazaɓarsa adalci, shine daga nan ake gane ɗan siyasa. Ai yanzu ba na tashi na je Zamfara ba, na yi program a Zamfara, na tashi na je Kaduna, mun yi program wanda yake babu wani duk ko hasidin iza hasada ya san cewa mun nema jam'iyyar PDP nasara, kuma ya tabbatar da cewar irin programs ɗin da muka yi jam'iyyar a jam'iyyance a matakin ƙungiya, mun je mun yi programs na bunƙasa jam'iyya da tallata ta, ba manufar mutum ɗaya kaɗai ba. Alhaji Atiku Abubakar ba shakka shi muka sa a gaba, amma da duk abin da ya biyo bayansa sun yi benefiting da irin programs ɗin da muka yi a cikin throughout Northwest Zone. So don haka ni dai ina son kira, in yi kira ga waɗancan 'yan koyan siyasar.
Kamar zuwa fa?
Aha, ai ba a cewa wane da wane. Mutum in ya hada da yawa, ai sai ka gaya musu, ka kira alami. Ya kamata mutum ya san cewar mazaɓarsa ita ce matakin farko ya karɓa mata 'yanci a siyasance a jam'iyyarsa.
Kana ganin su ba su
Amma a ce su gaba ɗayansu complete su ba sai da ɗan takarar a State of Assembly, ba su da rep.
Kamar ina?
Ba su daga cikin waɗanda za a juya mulki da su.
Wace unguwar wai?
Ba Ƙaura Goje.
Ba kowa kenan.
Jam'iyyar mazaɓar Nasara nake ma magana.
Ita ce mazaɓar Nasara kenan.
Ai a Nasarawa in kana son kai maganan mazaɓar Nasara, zaka ce Ƙaura Goje ce, domin dalili na masu yawa, ita ce take ɗaukar gabaran talla ba tare da an ɗauki sisin kwabo an bata ba. Duk ɗan siyasar da yake Ƙaura Goje, zan masa wannan adalcin, sai dai ma ya ɗauna shi ya kashe. Kannan ba fa ina ce maka sauran mazaɓin babu masu yi ba fa, akwai masu yi, amma ina fara kallon gida kannan in hango sauran mazaɓin mu ƙwara 10. Amma dai na san waɗanda suka jajirce.
Ƙaura Goje ta kai abin da
Na san me suka yi. To koma dai me suka yi, ya kamata su gaya kansu gaskiya cewa siyasan nan dan me ake yi. In suna tunanin dan aljihunsu kaɗai suka yi, shin na baya sun ci nasara akan aljihun nasu? In sun ci nasara, shikenan, su ma haka za su zama kenan, su ma su ci wannan irin nasarar da suka ci. Idan kuwa na baya ba su ci nasara ba, why not a ce ku yi ƙoƙari ku yi fafutuka ku shiga gwamnati a cikin a Ƙaura Goje? Duk wani mataki na boko ba wanda ba mu da shi, duk wani mataki na boko muna da shi.
Yanzu kai da ba dan wannan jam'iyya ba, me ya kai ka rigimar cewa ba a sa wani a ciki ba, ko an sa wani?
A'a, ni na gaya maka cewar ban ga sunan wani ko na ga sunan wani ba, amma dai yanda abin da ke zagayawa, ban ji an ce za a juya mulki da 'yan Ƙaura Goje ba. Kuma na san cewar irin gudunmawar da suka bayar daga nan zuwa can, duk inda aka juya za ka ji sunayensu. So amma ina kiransu su dawo su jam'iyyar PDP, su yi ta da zuciyarsu ƙwaya ɗaya.
To yanzu tun yau
Kai, duk ɗan jam'iyyar PDP da yake a faɗin jihar Kano, da yake a mazaɓu 484, da yake a local government 44, duk chapter da take jihar Kano da duk polling unit da muke da shi a jihar Kano, ina son in shaida mana da cewar lalle ilalla mu koma mu wa kanmu karatun na nutsu. Domin me? Inna rududu, inna rududu ba za ta kai mu ga ɗa mai ido ba.
To ranka dai.
Jam'iyyar PDP ce kaɗai jam'iyyar da za ta yi balancing.
Kana ganin cewar a tambayar da nake kana
Ita ce mai balancing. Ita ce wadda za ta yi zoning, ita ce ta iya duk wani abu wanda za a ba kowane ɗan kowace local government haƙƙi. Ka ji cewar ana damawa da kowa, za a dama da kowa.
Ni to me ba magana nake Anas Yarima a bashi mukami ba. Duk wanda ya sani, ba ina duk rigimar da zan yi ba dan mukami na nake yi ba, ba wai ina neman mukami ba ne. Ko da na zo na zama DG na Atiku Northwest Mobilization, 44 local government su suka haɗu suka ce ba ma za a yi coordinator a Kano ba. A sauran jihohin ai akwai coordinators, amma ni as a DG suka ce ai performing ɗinka, in ka sauka daga wannan role ɗin, to ba lalle ba za mu samu wani wanda zai tsaya ya yi wani abu a cikin short time da muke da shi a yanzu ba. Ba wai don babu ba, a'a, lokacin ya yi kaɗan, kuma suna son a samu mai exposure. Ba wai don babu ba, domin dai ya zamto cewar mun narka, mun kuma juyawa, mun yi wa'ansu abubuwa da za su kai saƙo ga al'umma. Don haka ni ina kira ga al'umma jihar Kano kafataninsu, da abin da Allah ya yi, Allah shi ne masanin daidai. Mu ba mu san me Allah zai gobe ba, amma ina mai tabbatar muku da cewar Alhaji Atiku Abubakar yana nan ka'in da na'in bin matakin doka da oda domin ya tabbatar da cewar bai kawo wani abu wanda za a zarge shi da cewar ya yi ɗungushe ko ya kawo na ƙasa ba. Wannan yana daga cikin blueprint ɗinsa na zaman lafiya A Najeriya.
a Najeriya.
Da aka yi duk abin da aka yi, ka taɓa jin ya ce ba kaza, ba za a yi kaza ba, an yi kaza, mu kaza kaza? Ba abin da ya ce. Ce to ba komai, za mu tunkari tribunals. Abin da suka faɗa Shi ne kawai, tunda akwai tribunals wadda hukumar zaɓe za ta tunkare su, duk wanda aka suke da ƙorafe-ƙorafe za su tunkare su.
Wato zai bi dokokin ƙa'idar.
To alhamdulillah rabbil alamina, mu mun tabbatar da cewar Alhaji Atiku Abubakar shine mai nasara, kuma da izinin Allah Alhaji Atiku Abubakar ya zama jagora, jangwarzo, haziki. Musamman idan ka ɗauki zone ɗinmu, irin su Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi, His Excellency, wannan zone ɗin sai da ya riƙe shi dam, ko da mukami ko ba mukami, shi jam'iyyar ce. To haka muke son a ce duk wani jagora ya zamto cewa jam'iyyar ce a gabansa.
PDP nan taku yanzu za ku fara ƙoƙarin sake gyaranta ne kafin zaɓe zo a jihar Kano?
Gyara ai a bayyane yake. Waɗanda suka je suka yi inda rududu suna nan muna jiransu. Mu ba rigimar mukami muke ba, positions ɗin yana nan. Su zo, in matakin doka na jam'iyya ya bayar sai su nema da abubuwa.
Ganin rigimar take cikin PDP a Kano.
Ai akwai jagorori a Kano, amma muna son a dawo da martabar jam'iyya. Yanzu kamar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, in kana neman cewar a ina kake neman wani waliyin siyasa wanda ga kujeran ma an kawo ta gata a hannunsa, takardar INEC ta ba, ya ce ba ta ba ce. To Alhaji, jam'iyyar
Amma shi yanzu mabiyansa da dama an ce duk sun gudu saboda yawon jam'iyya.
Maganar yawon jam'iyya ka aje shi. Idan har ka yarda da mutum adali ne, zai maka adalci a siyasance, to na tabbatar da cewar in Allah ya so yarda ba za ka kauce wa umarninsa ba. Wannan shine kawai. Don haka ina mai kira ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar PDP, musamman 'yan jam'iyya na ƙasa, musamman masu tsayawa akan akwati. Wallahi idan ka je kan akwati ka yi ba daidai ba, kanka kaiwa.
Yaushe PDP za ta farfado a Kano ga halin da ta faɗa?
Ai magana farfadowa, ina gaya ma akwai wata jam'iyya da za ta goga da ita a Najeriya?
Ganin ga jam'iyyu nan sababbi da suka zo ana ta fafutuka yanzu ake
Ni ina son gaya maka Alhaji, jam'iyyar PDP fa ake magana. Duk waɗanda suka tafi ɗin, a ina suka sha nono? A ina suka yi tatil? Alhaji, ai ba a maganar da za ta zamto cewar ga inda ka faro, kuma dan ka je kai wani abu ya zamto cewa ya ba da tsoro ko ya yi tasiri. Wani mulki da isa da iko da dama duka na Allah ne. Ba ma tsayawa mu ce za mu yi mutum hasada a kansa, amma mu namu damar da muka samu, aka yi yanda aka yi, aka yi waƙa tashi, aka yi duk abin da aka yi, muna nan mun sa abin ga Ubangiji. Kuma na tabbatar da cewar wannan ɗan tahaliki, zaƙwaƙuri, jagora mai ƙirjin babe, mai cinye ɓacin rai, mai cinye baƙin ciki, mai kallon duk abin da aka yi masa ya kau da kai, mutum mai yakana.
Yanzu takarar shi Atiku Abubakar zai ci gaba da tsaya takara kenan nan gaba?
Na ce maka lamari da iko da isa duka na Allah ne. Mai kuma zaka ce akwai wani abu wanda ya bayan wannan lamari na Allah ne.
Wasu na ganin cewa ai ya
Baka ji mu a jam'iyyar mu ma akwai ɗan takarar da Duk a arewacin Najeriya ba wanda ya kai shi matasa, amma a ƙarshe me yake cewa? Gobe ta Allah ce. Ka je Jigawa, ai duk abubuwa ne guda ɗaya. Ka tafi Kaduna yanzu, kamar Kaduna, ta yaya aka jam'iyyar, sai ka ce jam'iyyar PDP mutuwa ta yi? Muna da sanata guda uku a Kaduna, muna da rep ƙwara 10, muna da House of Assembly.
Wannan zaɓen da aka yi, wannan zaɓen A zaɓen nan?
27. Reps 16, muna da 10. Ka ce
To ya aka yi a ba ku cika zaɓen a Kaduna ba?
Haba Alaji, dukka jira, suna tribunals. Mu muna bin doka ne da oda. Muna nan muna jira mu ga me zai yi, me zai fito. Jam'iyya kuma tana nan, ba bacci take yi ba. Kuma na san dama Damagun zai yi bakin duk abin da zai yi. Ba wai maganar interest ba ne, magana ce ta gaba ɗaya haƙƙin jam'iyya, kuma zai sauke shi.
Amma shi shugabancin jam'iyya na wuce Ayo, ana ta cewa ta rigingimin da dama shi ya haddasa shi.
Idan kana maganar Ayu, kana maganar waye waye waye, jam'iyya dai duk abin da aka zo aka ce ma na jam'iyya ne, wane ne yanzu wakilin jam'iyya ko shugaban jam'iyya ko jagoran jam'iyya, ai ba wanda zai deny. Domin me? Domin nasara ake nema. Shi kansa koma waye, ai babban abin da yake buƙata, ya za a yi Alhaji Atiku Abubakar ya zamto cewar ya ci nasara, 'yan takarkarinmu na governors su zamto sun samu nasara, reps, House of Assembly da sauran sanatoci. Wannan ita ake magana. Don haka
Kuna da fata dai a zaɓen gaba kenan nan gaba da kuma ƙoƙarin da kuke ku dawo da kujerunku.
Fata Duk ai jika ji, ai kamar a ce an yi walƙiya ne, ai an yi walƙiya.
Menene abin da
Wanda zai da gaske yanzu duk manyan su sun sani, sun gani. Waɗanda za su yi da ƙarya da harambe sun gani. Amma dai ina ƙara kira ga al'umma, musamman na ƙaramar hukumar Nasarawa. 'Yan ƙaramar hukumar Nasarawa, ya kamata mu ƙara karatun na nutsu. Jam'iyyar PDP fa ita ce jam'iyyarmu. Da sauran local government ɗinmu 43, ina kira gare su. Kun ga jam'iyyar PDP ita fa ce jam'iyyar da take balancing, ita ce jam'iyyar da take nuni, ita ce jam'iyyar da take ruling ba tare da an samu wani sentiment ko wani abu ba.
Ta yi sababbin jam'iyyu sun zo na matasa da sauransu yanzu a Najeriya, su ake ta yayi.
Kai ka taba ganin inda aka ce maka ga uwa, uwa fa tana nan, a tafi wajen uwa ɗaki? Ai uwa uwa ce.
To ai da gashi da dama mutane sun haƙura da uwar sun gudu.
Ta a wani dalili? Ai dalili ne ina gama in ma me ya kai mutum zai dawo. Baka ga lokacin da aka ce an yi hijira ba? Duk mutum, duk niyyar da ka ɗauka tana tare da kai, ko ba haka ba ne? To don haka duk niyyar da mutum ya tafi da ita tana tare da shi. Mu dai mun tabbatar da cewar 'yan jam'iyyar PDP na jihar Kano, lalle ilalla ku tashi ku farka. Irin waƙar da marigayi Alhaji Mamman Shata yi ko, to ita za ku dawo kanku. Domin me? Domin ku tabbatar da cewa kun shiga lungu da saƙo, kun gaya al'umma cewar lalle ilalla ba fa jam'iyya ingantacciya kuma tana nan da iyayenta ba su yi bacci ba a zone irin su Alhaji Ahmed Muhammad Makarfi, His Excellency, yana nan fa, suna nan suna nan suna neman nasarar wannan jam'iyyar tamu.
To duk da lokaci na hararen mu, menene sakonka na ƙarshe?
A saƙona na ƙarshe shine ina son in gaya wa 'yan Ƙaura Goje cewa duk jam'iyyar da kake ciki dai a ƙarshe ka sani ya kamata ka yi tunaninta. Ƙaura Gojen nan ba Ƙaura Goje kaɗai za ka kira ta ba. Nasara what? A Nasarawa akwai Nasara what? Ita wannan Ƙaura Goje ƙuri'a wajen miliyan 25,000 muke bayarwa. Duk ɗan takarar da yake tutiya ya ci, da wanda ya tafi da wanda ya zo gaba ɗaya, ƙuri'a ina ce? Ta Ƙaura Goje ce, Nasara what, da ita aka yi nasara. Don haka ina kira ga ku waɗanda kuke a koma wace jam'iyya kuke, koma wace tutiya kuke yi, da mun san ku namu ne, mu naku ne. Amma a ƙarshe jam'iyyar PDP fa ita ce jam'iyya. Ku sani, ku san jam'iyyar PDP tana nan, a cikinta aka yi duk abin da aka yi.
To ai sallama da masu saurare.
Kannan zan yi amfani da wannan dama in jajanta mana a faɗin jihar Kano da Najeriya ma gabaki ɗaya na gaisuwar dattijo Alhaji Musa Gwadabe, wanda jagora shugaba Alhaji Atiku Abubakar ya kawo ziyara yau Asabar. Ina fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ba shakka ya ba da gudunmawa a fanni daban-daban.
Kannan yi amfani da wannan damar kuma na isar da gaisuwar mu duk ɗaukacin al'ummar ƙasa da Najeriya da Kano baki ɗaya kan cewar al'ummar Ƙaura Goje sun yi rashin dattijan malami mutafannini, Malam Tijjani Ƙaura Goje. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta domin alfarman ma'aiki, Allah sa ayyukansa na gargari su bishi, kurakuransa Allah ya fi masa. Saƙona na ƙarshe shine ina son gaya wa 'yan Ƙaura Goje cewa duk jam'iyyar da kake ciki dai a ƙarshe ka sani ya kamata ka yi tunaninta. Ƙaura Gojen nan ba Ƙaura Goje kaɗai za ka kira ta ba. Nasara what? A Nasarawa akwai Nasara what? Ita wannan Ƙaura Goje ƙuri'a wajen miliyan 25,000 muke bayarwa. Duk ɗan takarar da yake tutiya ya ci, da wanda ya tafi da wanda ya zo, gaba ɗaya ƙuri'a ina ce? Ta Ƙaura Goje ce, Nasara what? Da ita aka yi nasara. Don haka ina kira ga ku waɗanda kuke a koma wace jam'iyya kuke, koma wace tutiya kuke yi, da mun san ku namu ne, mu naku ne. Amma a ƙarshe jam'iyyar PDP fa ita ce jam'iyya. Ku sani, ku san jam'iyyar PDP tana nan, a cikinta aka yi duk abin da aka yi.
To ai sallama da masu saurare.
Ina fatan alkhairi kuma ina godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna da muka yi da Honorable Anas Yarima, a DG na Alhaji Atiku Abubakar, kuma ɗan jihar Kano, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa a Ƙaura Goje. A madadin ni Haruna Akaraɗa, sai dai ce a ci gaba da saurare lafiya.
Abubakar jigon talakawa. Bana mantawa kowa cikin wannan tafiya.